Yanzu dai duk wani ɗan adawa da zai fito adawa yanzu a cikin Najeriya, daga cikin tsohuwar jam'iyyar PDP ya fito.
Wai haka ne.
Ita kuma jam'iyyar PDP nan, ubanta na farko wanda ya fara riƙe mata ragama, kowa ya san waye shi, shine Obasanjo. Shugaba Obasanjo.
Haka.
Sannan ban taɓa ganin kama karya da aka yi na demokradiyya kan irin lokacin Obasanjo ba. Domin na farko, Obasanjo a ƙarƙashin jam'iyyar tutar jam'iyyar PDP mai laima, an ɗauki gwamna mai zaman kansa a cikin state ɗinsa, an je an yi arresting ɗinsa. A Najeriya mun gani Ngige. Saboda kawai wasu yaran Obasanjo suna ja da shi. Kaga na ɗaya kenan. Kowa ya ga abin da ya faru a lokacin zaɓen Ekiti, lokacin Fayose. Kowa ya ga yadda aka yi amfani da sojoji, aka yi amfani da 'yan sanda, aka yi amfani da hukumar zaɓe, aka shiga aka yi fata-fata da sauran jam'iyyun adawa. Aka tabbatar cewa an kori gwamna daga kan kujerarsa, duk da ma yana tare da su. To kaga zancen karan tsaye a cikin tafiya, kada ɗan PDP ko ɗan ADC ko ɗan NDC, wanda duka gyauran PDP ne, su zo su ce wai suna da wata magana da za a ce wai APC ce take karan. Duk abin da ake faɗi zargi ne ake yi wa jam'iyya, domin ba wani ɗan APC da ya shiga PDP ya raka sata. Har yanzu ɗan PDP ne wanda ya takarar gwamna a PDP, wanda yake komai a dalilin ma PDP ya shigo yake minista a APC. To kaga duk wannan abun muna gani, muna ganin kuma abin da ake ciki. Na biyu, idan ka tashi yau ka duba ita NDC, gyauran PDP ne na su Peter Obi. Kwankwaso gyauran PDP ne. Saboda haka ne abin da nake gani, su ne suke yi wa kansu karan tsaye, saboda kowa san mulki ne ya shige gabansa. Su ne shi Wike fushinsa ba a bashi mulki da yake lokacin da yake nema ba. Atiku fushinsa yana son a bashi mulki. Wancan ma Kwankwaso yana son ya mulki. Wancan ma ya yake da suna Peter Obi yana son ya mulki. Saboda haka bai kamata kunkuru ya yi wa bushiya kafa ba.
To.
Duk abin da ake kan APC ƙwarai kuwa. Ai ba yadda za ka yi, yan kunkuru ne zai wa bushiya kafa. Domin su suke yi, su ne masu kai karar aka gani.
Ko kuna yi a ƙarƙashin ƙasa ne?
Za su shiga cikin Ekiti, aka kama su, aka kore su, aka ce su shigo. An yi wannan a cikin Najeriya muna kallo. An kama gwamna yana zaune, an ɗaure shi, an tura 'yan sanda sun kama shi saboda 'yan barandan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya tashi ya samu shugaban jam'iyya ya zauna ya ce sa hannu ka ce ka sauka. An cire senate president guda huɗu a jere saboda san rai na jam'iyyar PDP. To kaga irin wannan abin, in ka ji ana wannan maganar, daidai ka ce to kamar yadda bai da uku ne yake gusha kafa.
To kana To magana ta uku dai.
Ta biyu. To ta uku. Batun da na cire subsidy da aka ce in an yi za a samu taimako a ciki. In an yi za a samu ci. To kai da ni, duk wani ɗan Najeriya ya san abin da tsohon gwamnan Central Bank da tsohon Minister of Finance a lokacin mulkin jam'iyyar PDP suka ce suna mamaki ta yaya shugaban ƙasa zai zo biya albashi.
Kana nufin
Wannan ko ba wannan ba a cikin
Shekara ta 2015 zuwa da 16 kenan kake magana.
Ai wannan maganar tattalin arzikin Najeriya ya gama rugujewa, ba za a iya biyan albashi ba an dawo gwamnati, su mamaki suke za a biya. Magana ta biyu.
Ta huɗu.
Aka cire wani gwamnati saboda demokradiyyar da ke tare da ita, duk kuɗin da ya shigo ana raba shi kashi uku ne. Na huɗu shine akwai waɗanda ake ba da ake fara direct line of charge, wato kamar su kotu da sauran abubuwan da ake da musu kuɗi tun kafin a zauna a yi rabu. Amma kaga za a ba jihohi kuɗin su, za a ba ƙananan hukumomi kuɗin su, sannan ita kuma gwamnati tarayya za ta karɓi kuɗin ta. Duk gwamnan da yake cikin Najeriya yau ya samu ninkin ba ninki akan kuɗin da yake karɓa baya kafin a cire subsidy. Kuɗin nan ya ishe shi ya zo ya raya rayuwar talakawa da ke tare da su. Kuɗin nan ya isa ya zauna ya ga me ya kamata ya yi da mutanen su ci gaba. Kuɗin nan ya kamata ya bar ƙananan hukumomi su karɓi kuɗaɗen su je su yi aikin da ya kamata su. To duk kuɗaɗen nan da aka bayar, gwamnoni sai suka zauna suka ɗora a kai suka zauna. To yau saboda Allah a zo a ce wannan abun ya za a yi in an ba da kuɗin nan ba ya aiki da shi ba? Ai gwamnoni sun karɓa. Sannan sanin kanka ne.
Tun lokacin da aka ba da kwangilar aiki, ɗauki guda ɗaya nuna maka, dan akwai ayyuka da dama wanda wannan gwamnati ta bayar wanda ake yi. Yanzu ka ɗauki titi wanda ba da shi, titin daga nan zuwa Kaduna wanda kullum kana bi zuwa Zaria. Tun lokacin da aka ba Julius Berger, tun lokacin Obasanjo. A yi abin nan za a yi ba za a yi, a yi ba za a yi ba, amma kowa ya san cewa ɗan watanni 8 ɗin nan da aka ɓaci a gurin 'yan barandan mutanen PDP wanda su ne suke kwangilar kai, ana kiran suna inda gidan talabijin nake. Aka bai wani kamfanin, kaga gashi ana aiki da concrete kuma ana aiki ana tafiya. Daga nan ka tashi zaka je Lokoja, da sai magana ce. Ya gaban ce wai gwamnatin Tinubu ta yi 100% ba, amma ta kwatanta. Kuma in ma akwai wanda zai zarge ta, to ba dai tsohon dan PDP wanda yake ADC yanzu ko yake NDC yanzu.
To kana nufin kenan da kake faɗin jam'iyyun nan, kana nufin yanzu ko 'yan jam'iyyar APC kun koya ne daga wajen jam'iyyar NP APD APDP din? Kuma a cikin ku ai akwai jam'iyyar, akwai 'ya'yan PDP a cikin ku.
Ka gane, idan mutum ya zo ya ɓata gona, dole in ka zo gyara sai ka bi a hankali. Ai wannan duka burbushin ta'adin da suka yi ne ake neman a gyaggyara shi. Subsidy din da muke zance a kai, ai kai kowa ya ji labarin abin da ake, kowa ya ga abin da aka yi.
To amma kuma gwamnonin nan da kake cewa an ba su makudan kuɗaɗe, gaskiya ne an ba su makudan kuɗaɗe. Shi kan shugaban ƙasa Tinubu yana musu gori, ya ba su kuɗi, me suke yi? Kuma sun shaƙe, sun riƙe marainan ƙananan hukumi, sun shaƙe su, ba su ya ba su. Amma kuma me yasa ita democrat, me yasa ba za hukunci zai hau kan gwamnati? Sun fi ƙarfin gwamnati ne?
Ba na son daga tuta akan gwamnan PDP ko na APC.
Ai dukansu ne.
Wannan yana da laifi. Abin da nake so in ce a nan, dole ne ita yadda aka raba Najeriya, gwamna fa yana cin gashin kansa ne. Ko kama shi ka je ka bincike shi, baka isa kai bayyana kan mulki. Me ya kamata a yi? Su 'yan majalisun su talakawa da suke zaɓen mutanen nan, ya kamata su san cewa nawa aka kawo, me aka yi. Kuma gwamnatin tarayya tana ƙoƙari. Duk lokacin da aka yi mitin nan, za su mun samu kaza, mun raba kaza, gwamnati sun samu kaza, local government sun samu kaza. Ba local government din Najeriya ta kira na Abuja da wasu tsibirin jihohi wanda suke karɓar kuɗaɗen su, gwamnoni sun zauna a kai. To wannan kaga ya tauye abin da ya kamata talaka ya samu. Wanda kuma kowa ya san cewa kuɗin nan sun shigo da yawa, amma me ake da su? Kai kuma talaka an mai da kai randa, sai dai kai ta ihu, ka je kai ka ce wani ya yi abin da bai baka ce an yi. Dan me? Dan kawai ana san maka abin da zaka ci. To idan Najeriya ba mu daina siyasar tumasanci ba, idan Najeriya ba mu daina siyasar mu ga cewa hakkinmu ne, ba wai kuɗin gwamna ne ko na gidansu ko noma aka a gidansu aka samu ko na chairman, dole ka san cewa hakkin ku ne, ya aka raba shi, ya aka da shi, me ya je ilimi, me ya je lafiya, me ya je sauran gurare. Kuma ba da haka, idan ka duba shigowar gwamnati na akwai abubuwa da dama da suka sauwaƙe, musamman wajen haɗa haɗa kuɗin nan da ake cewa dala ta tashi, dala ba ta tashi ba. Kowa ya san da yadda ake yi. Central Bank zai baka kuɗi, ka je ka zauna kana kwance ka karɓi ɗaruruwan miliyoyi. To yanzu tsakanin wanda zai je Central Bank ya karɓa da wanda zai je ya saya black market, bambancin su kaɗan ne. Saboda haka an cire wannan sama da faɗin da wasu manya suke zuwa su yi. Wannan abubuwan kaga ya sauwaƙa wasu abubuwa da dama, kuma a sannu a hankali za ga cewa abubuwa sun fara. Dalilin wannan cire tallafin man shi yasa wannan matatar Dangote take abin da take, wanda har ƙasashen Afirka da dama suna kira a zo a kwatanta musu irin wannan abin da aka yi. Da akwai wannan subsidy din, da Dangote bai sai kafa wannan masana'antar ya sai da mai ba. Domin me? Domin in yayi, muna kallo na masana'antun da aka kakkafa na taki na me, saboda subsidy da gwamnati ta yi, dole suka mutu. To kaga wannan subsidy wato wata kansa ce da wasu barayi a Najeriya suka raja'a da ita suke neman su yi. To in wannan kadai aka samu nasara cewa Tinubu ya yi nasara akan wannan, idan Tinubu ba shi da gaskiya, gobe wani mai gaskiya zai zo zai samu wannan kuɗin yana shiga.